Yadda za ku yi withdraw na Simple Tap daga Telegram zuwa Simple Exchanger. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku wato mining na Simple Tap, wanda mining ne da ake yin sa a Telegram, sannan kuma project ne mai kyau kasancewar yana da community mai kyau, haka zalika kuma yana da tsare-tsare waɗanda suka nuna shi kansa wannan mining ɗin za a samu alkhairi a tattare da shi. Kamar kuma yadda aka sani, shi kansa wannan mining na Simple Tap suna da exchanger wanda take da suna Simple. To a yanzu haka sun ba da damar da a yi withdraw na coin ɗin da ka tara a Telegram ɗinka zuwa ita kanta wannan exchanger da suka sa mai suna Simple. Da farko abin da ku fara yi, wato ku duba, ku shiga Google Play Store ko ku duba ƙasan wannan bidiyo, akwai link na application ɗinsu mai suna Simple, sai ku ɗauko shi a Google Play Store. Kun ga application ne, gashi nan, exchanger ce wanda ana buy crypto da sauransu, sannan suna da downloading sama da 500,000, haka zalika suna da review, gashi nan dai kamar yadda kuke gani. To wannan ita ce application ɗinsu wanda kusan duk wanda zai fara mining ɗinsu in ke ga sun ba shi dama ya sauke ita wannan wato exchanger. Bayan ka sauke ta, sai ka yi register da ita, ka san email ɗinka, ka yi verification da komai da komai. To daga nan ka mallaki application ɗin. To yanzu sai yanda za ka komo da coin ɗinka daga cikin exchanger ka, wato daga cikin Telegram zuwa shi wannan application na Simple Tap. Saboda haka yanzu za mu shiga domin ku ga cikinta. Wannan shine cikinta kamar yadda kuke gani, kuma tana da tsare-tsare wajen tura wato USDT daga nan zuwa can. Haka da exchanger ce dai kamar yadda aka saba da kowace exchanger. To yanzu yanda za ku yi withdraw ɗin daga Simple application ɗinku, ko in ce Simple Tap mine ɗinku, zuwa Simple application ɗinku. Da farko ku shiga cikin Simple application, ko in ce Simple Tap ɗinku, wato na Telegram, Simple Coin ɗinku kenan. Sai ku shiga start now kamar yadda aka saba. Bacin kun shiga, sai ku jira ya buɗe. Kamar yadda aka sani, an saba ana shigowa a zuwa yi tapping ɗinsa, to har yanzu dai haka yake. To bayan ka shigo, za ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. To nan shine cikinsa kamar yadda ake gani, sannan yana da tsarin inviting da sauransu. Shi ma wanda ba su yi rijista ba, har yanzu akwai dama, link ɗin sai a ƙasan bidiyon nan, sai a shiga domin a je a yi rijista. To bayan ka idan kana so ka tura coin naka daga can zuwa nan, to akwai wata alama da suka fito da ita a nan wurin, ga ta kamar haka, sai ku danna kamar haka. Bacin kun danna, to nan shine yanda za ku yi withdraw ɗin. To sai ka danna continue. Amma kafin danna continue, yana da kyau ka shiga wannan part ɗin domin ka ga tsare-tsaren su da kuma shirye-shiryen ko kuma dokokin da ya kamata ka bi kafin ka yi withdraw. Da farko abin da suke buƙata, suna buƙata ya kasance kana da referral kamar mutum 20. Dole sai kana da referral, referral ɗinka sun kai mutum 20 sannan ka samu damar da ka yi withdraw na wannan coin ɗin naka. Haka zalika ya kasance za ka tura wato coin ɗin naka 10% ne, iya 10% kawai za ka tura, ba za ka tura duka 100% ba, iya 10%. Sannan suka ce shin za ka iya dawo da coin ɗinka ko kuma ka iya rasa coin ɗinka idan ka tura? Suka ce a'a, babu damar ka rasa coin ɗinka idan ka tura, babu dama. Sannan za ka iya dawowa da shi, shine wannan wurin, za ka iya dawo da coin ɗin naka idan ka tura. Shine suka ce a yanzu dai haka babu damar da za ka dawo da shi, yana can exchanger taka, ko in ce exchanger tasu, cikin tsaro, cikin aminci. Sannan kuma ba ka dawo da shi a yanzu ba, amma kuma zuwa gaba gaba za a iya shirye-shiryen yanda za a dawo da shi. Amma a yanzu dai sai kana da referral guda 20. Saboda haka wanda suke da referral guda 20 su ne suke da damar da za su tura. Wanda ba su da shi kuma gaskiya ba su tura ba, sai dai su jira lokacin da aka sake ba da wata damar sannan sai a tura. Haka zalika tura shin ba yana nufin an yi wato listing ɗinsa ba ne, a'a, yana dai cikin exchanger, exchanger kuma tasu ne. A nan duka in ke tunanin za a yi hada-hadarsa kamar dai yanda suka tsara. Saboda haka idan ka tura shi can ma wani sauƙi ne kuma wani samun dama ne da suka ba da, wanda ta iya da zarar sun fidda ko kuma daga baya idan suka ba da dama kaga ka samu amfaninsa. Saboda haka bayan ka shigo, idan ka tabbatar kana da wannan, to nan ma za ka iya dannawa domin ka karanta sharuɗan su da sauransu kamar yadda suka faɗa, gashi nan, ya kasance kana da referral guda 20, sannan ya kasance za ka tura 10% ne. Haka zalika yana kasancewa a cikin 24 hours sau ɗaya kawai za ka yi. Sannan ka tabbatar ka yi confirming da sauran shi kansa application ɗin, ka tabbatar ka yi confirming a can ka karɓi coin ɗin naka kenan. So sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, to a nan za ta baka dama ka sa wajen da za ka tura. So nan maximum abin da zan iya turawa shine 50%. Gashi nan zan tura guda 500,000 ne. Nan 520,000 ko 524, gashi nan zan tura. To maximum abin da zan iya tura, ina da kusan miliyan 5 da wani abin. So don haka zan tura shi zuwa wannan application, gashi nan, from Simple Coin to Simple App. Saboda haka sai in danna withdraw kamar haka. To gashi nan zai processing, yana ta processing. Gashi nan withdraw successful, gashi nan kamar yadda kuke gani. You have successful withdrawn to kaza da kaza. Gashi nan Simple app and credited pound waye da waye ne. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani, yanzu haka mun tura guda 500,000 da wani abun zuwa cikin shi wannan application. Saboda haka gashi nan suka ce za mu ga za su mana credited da sauransu. To sai mu danna got it ɗin nan kamar yadda muke gani. To daga nan za mu ga ta yi wato ko ta redirect mu ta kai mu cikin application ɗin. Da haka gashi nan za ta ɗanyi wannan abin da take ɗanyi ta za ta kawo mu cikin shi wannan application ɗin. To da haka gashi nan yanzu mun shigo cikin application ɗin. Gashi application sun mana wato "Collect Simple coin you have been sent", an turo wannan kaza da kaza. Gashi nan collect. Idan ina so in yi collect sai in karɓa kenan. Idan kuma ban amince ba sai in danna decline. To amma ai da na danna amince na turo, saboda haka sai in danna collect. To za ta yi please wait, gashi nan kaza da kaza. Gashi nan yanzu haka Simple coin guda wannan adadin ya shigo kamar yadda nake gani. Saboda haka gashi nan wannan shine yadda ake turo da ko in ce ake withdraw daga Simple coin zuwa Simple application nasu kenan. Za ka turo sunan point coin ɗin, gashi nan SMPL shine Simple coin ke tunani ko wani dai abu. Gashi nan dai. To haka ne. Nan wani ƙarin bayani ne da sauransu dai duka idan mutum ya duba duk zai gani. Da haka yanzu idan muka koma cikin Simple coin ɗinmu za mu ga da muna da miliyan 100, ok, muna da miliyan 5. To yanzu kuma mun turo miliyan 100, ko in ce mun turo 500,000. Da haka yanzu za mu ga ya koma 400,000 da wani abun. Kuma yanzu idan muka danna nan wurin za mu ga an ke ga babu damar mu sake tura saboda sun ce a 24 hours sau ɗaya za mu iya tura, sai bayan 24 hours sai mu sake tura 500,000. Misali idan muna son hakan kenan. To wannan dai shine, da fatan an fahimta. Sannan kuma dole dai sai kana da inviting mutum 20 sannan za ka samu damar da za ka yi. Haka zalika ƙarin bayani akan wannan wajen. Ni ma nan kawai idan kuka shiga wajensa gashi ne da kuka karanta wani za su ƙara ma wannan abin nan ma su ɗauki wannan wajen 100,000 da wani abun. Wasu suna shiga, ya danganta da yanayin level ɗin da kake ko upgrading suke ma dai. Amma dai idan ka shiga za su ɗauki point ɗinka ne kamar yadda kuka gani. Wasu suna complain akan wannan sai su ga abin su ya ragu. To kuna shiga nan ne kuna dannawa. Sannan suna da tsarin spin ɗin nan wanda idan ka shiga za su baka dama ka danna haka sai ya wana wana sai ka samu wani abin da ka samu. Haka ne. Sannan idan kuma ka yi inviting shi ma akwai point da suke baka. Baya da nan kuma duk wanda ka yi inviting in dai yana yi to za su na ma claiming na abin da yake tarawa da yake samu. Kana samun wani percent na abin da yake yi. Saboda haka idan ka zo ka danna claim reward to sai ka danna sai ka yi claiming na wannan abin da ya tara maka ta dalilin inviting ɗinsa da ka yi. To wannan dai shine, da fatan an fahimta. Saboda haka wannan shine duk wanda yake buƙatar yi to mutum 20 ake buƙata a nemo. In ko baka da su gaskiya sai dai ka yi haƙuri har zuwa lokacin da za su ko su rage ko kuma su ba da wata hanyar dai da za a iya yi. Duk da dai turawar ba wai dole ne sai an je an tura shi can ba. Sannan wai ba an yi listing ɗinsa ba. Kawai sun ba da dama a yi hakan. Ba a san dalili ba kuma ƙila sai daga baya hakan zai kasance. Amma duk wanda ba su ba shi damar ya tura ba to kada ya tada hankalinsa ko ya wani damu akan shi dole sai ya nemo inviting guda 20 ya zo ya yi da sauransu. A'a, kawai ya dakata. Dole ko mene ne daga ƙarshe dai za a samu. Tunda kowa yayi mining to dole duk wanda ya yi mining in sha Allahu zai samu rabansa. Allah ya sa mu dace.